Malam Ɗahiru Abdullahi Mai Faskare dattijo ne a cikin wata unguwa da ke nan garin Gusau, wanda gidansa kimanin wata 5 da suka gabata katangar gidan tasa ta ruguje, wanda ya yi iya ƙoƙarinsa ya shiga ya fita domin ganin cewa ya samu yadda zai iya gyara wannan muhalli nasa, amma abin ya ci tura. Kuma ya kutsa duk inda yake tunanin cewa zai iya samun gudunmuwa domin tayar da wannan gini nasa ya gyara muhallinsa, la'akari da yanayi na damuna, amma kuma abun ya yi tsaye cak. Hakan ne ya sa ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ya umarci wata ƙungiya da ta je ta kula da aikin ƙarƙashin umarninsa. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu ya ɗauki nauyin gudanar da wannan aiki na gyara muhallin wannan dattijo. Comrade Huzaifa Shehu Zannan Lambo shine wanda yake kula da wannan aiki na wannan dattijo da ake gudanarwa. Kuma ya shaida ma manema labaru yadda wannan aiki zai kasance. Hasali ma dattijon ya yi farin ciki sosai, inda ya gudanar da jawabi na nuna farin ciki da jin daɗinsa, duk da yanke ƙauna da yi na tunanin cewa ba zai samu hanyar da zai gyara wannan muhalli nasa ba. Abinda dattijon yake cewa ya zurawa sarautar Allah ido, saboda bai da wata madafa ko wata dubara dangane da abin da ya shafi wannan gida. Hakan ne ya sa muke amfani da wannan dama domin kiran ɗaukacin al'umma da masu hannu da shuni na su shigo su riƙa tallafawa gajiyayyu da ɗaukacin al'umma masu irin wannan ibtila'i, domin samun rabauta da bunƙasa asusunmu na gaban Allahu Subhanahu wa Ta'ala duniya da lahira. Ga dai yadda wannan ainihin tattaunawa ta kasance tare da wannan dattijo da wannan ibtila'i na rushewar gida ya afkawa.
Okay. Baba, da farko za ka gabatar da sunanka.
Ɗahiru Abdullahi Mai Faskaren Icce.
Ga mu a wannan unguwa ta Ajagule da ke nan wurin gangaren makabarta. Menene abin da ake aiwatarwa a wannan guri?
Masha Allah. Abinda muke wa Allah godiya bisa ga wannan bawan Allah da ya turo muna ma'aikata za su taimaka min daga gidana. Ubangiji Allah shi mai taimako na alheri. Kuma muna roƙon Ubangiji akan wannan abu da yake biɗa ga Allah, Ubangiji Allah shi ba shi shi. Ubangiji Allah shi ba shi ita. Muna godiya ga Rabbil Alamina, waɗanga yara da an ka turo abokan gidana, ina roƙo Ubangiji Allah shi wa mahaifansu gafara. Kuma na yi godiya ga Ubangiji da ya kawo ma wannan safiya ta Talata ta farin ciki da wannan bawan Allah ya turo a gyara min wurin zamana.
Menene abin da ya faru da wurin asali?
Abin da ya faru a wannan wuri asali, sanyi ne ya riga ga misalin zuwa ƙarfe 2:30 sai ɗaya muka ga ya zube.
Ƙarfe 2 Na dare ko na rana?
da rabi. Na dare. Sai Allah ya kawo zubewa ta yi.
Kafin a shigo a ma wannan gyara, baba, ba kai yunƙurin gyara ba ko wani abu?
To, kafin shi nema ga Allah, idan an ka biɗa ba a samu ba sai a yi haƙuri. Don an ɗan tura ni wata majalisa, to ko na zo ban samu wanda a shugaban majalisar nan ba, sai na dawa ta tun daga nan ban koma yin magana ba. Sai ga shi jiya misalin zuwa ƙarfe 7 saura minti 2, sai ga Bello Talba ya zo ya sallama mini a ƙofar gidana. Ya ce mini, "Wane, wurin ka mun ka zo." Na ce, "To gani, Malam Bello." Ya ce, "Aikin ga da annan gidanka inda ya wace shi ne muke fatar da Ubangiji Allah sa gobe in Allah ya yarda za mu zakuwa mu gyara mashiya." Na yi farin ciki iyakacin matuƙa. Yanda na ga sahiya haka na ga dare, haka na ga sahiya cikin farin ciki na kwana da gare shi, saboda al'amura waɗanda sun ka zo na jin daɗi. Saboda hakan ga da Talba da shi da ƙanni ne, ina farin ciki. Ubangiji Allah ka musu gafara. Sannan uban mahaifinsu kuma ina roƙon Ubangiji Allah ka sanya shi aljanna firdausi. Shi kuma wannan bawan Allah, kujerar da yake buƙata, Ubangiji Allah ka sanya mai ita, Allah ka sanya mai ita, Allah shi ba shi ita.
Baba, wannan wuri ya kai tsawon wani lokaci rugujewar shi?
Lalle yanzu wata ne 5.
Wata 5?
Wata ne 5.
Kuma babu wanda ya yi yunƙurin ya tallafa ma ko makamancin haka?
Babu.
Ta ɓangaren ka kai ma babu abin da za ka iya gyara?
Babu. Wallahi ta ɓangare na ko yar biyar ban da ita wadda za ni gyarawa.
Me kai sadaka a lokacin da abin ya faru kafin a ce ba a gyara ma?
Ito abin da na faɗa daga ciki ne, na tsaya madogara ga Rabbul Alamina, na yi iyakacin roƙo, na tsaya mu ga Allah, na ce Ubangiji Allah shi koro min ga wani baiwa wanda Allah zai taimaka mini ya gyara min wurin ga in samu shiga ta da iyalina. In kuma aka Allah ya hukunta, domin ta hankuri har mu ga Allah ya buɗa min. To sai gashi Ubangiji Allah jiya ya aiko Talba da shi da ƙane ne, sai ga sun ka zo sun ka ce za a gyara mini shi.
Ka san ko wane ne ya ɗauki nauyin a inganta ma wannan muhalli naka?
Wanda ya ɗauki Wanda ya ɗauki nauyin inganta mini zuwa Zannan Bungudu zai taimaka mini, ya turo yaran shi sun ka diba sun hagan suka ce za su gyara min wuri, kuma gashi suna yi.
Ok, kamar yadda suka ce Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ɗauki nan zai gyara ma.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma ta tabbata gashi ana gudanar da aikin.
Kuma gashi ya tabbata gashi ana yi.
To ya zuciyarka kake ji a halin yanzu?
Wallahi alhamdulillah, haka nake ji kamar wanda yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya.
Da ƙarshe, wace addu'a za ka mashi da su waɗannan yara da suka yi wannan gudunmuwa?
To addu'ar da za ne mashi, Ubangiji ya rabbi ya samata shi dai Zannan Bungudu kujerar nan da yake buƙata ga Allah, Ubangiji Allah shi mai taimako kuma Allah shi ba shi ita. Sannan su kuma waɗanga yara muna buƙatar da su da zuri'a su, Ubangiji Allah shi musu albarka. Mahaifinsu Allah sanya shi ginin gidan aljanna don albarka annabi. Shi muka fata daga Ubangiji, shi a godiya ta da Talba da shi da ƙanni ne da sun kai min wanga taimako, kuma na yi godiya ga Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Baba, akwai ƙungiyar da ita ce ta jagoranci wannan al'amari. Ita ƙungiyar me za ka ce a kanta?
Ita ƙungiya abin da zan cewa a kanta zuwa wajen Talba da shi da ƙane ne, abin da zan cewa daga ciki, Ubangiji Allah shi waranta musu zuciya, kuma Allah shi ɗaukaka su. Allah ya sa yadda sun kai mini, Ubangiji Allah ka sa iyalinsu su kuma Allah ya sa su taimaka musu. Muna roƙo ga Allah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Da farko za ka gabatar da kanka.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Huzaifa Shehu Zannan Lambu, shugaban ƙungiyar Zannan Bungudu Youth and Women Mobilization na wannan ƙungiya ta Zannan Bungudu, wanda Zannan Bungudu wannan ƙungiya ta gidan shi ce wadda ke fafutukar ganin cewa an yaɗa dukkanin alhairurrukan shi a ko'ina tare da yi ma mutane fatan alhairi da kuma jawo masu alhairi da kuma lurar da mutane amfanin Abdulmalik Zannan Bungudu.
Ga mu a wannan unguwa ta da muke ciki a halin yanzu, kuma mun ga ana gudanar da wani aiki. Ya wannan aiki yake a wurinku?
To alhamdulillahi, wannan aiki na wannan anguwa ta Ajagule, muna wannan aiki ne a madadin mai girma Abdulmalik Zannan Bungudu, wanda a jiya muka nemi wannan alhormat ta irin yadda wannan hali na wannan bawan Allah yake ciki na ganin wannan gida tun tsawon wata 5 da aka yi samu ibtila'i na ruwa, abin ya faru ya faɗi, ya ta neman wurare daban-daban inda ya kamata a ce ya samu gudunmuwa bai same ta ba. Mun ka roƙi mai girma Dr. Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu da wannan alhairi da Allah ya yi mana shi, kuma ya ce Huzaifa an yi. Kuma alhamdulillahi, sadda ma mun ka nemi wannan alhurmat ya ce kada a ɗauki bidiyo, kada a yi. To.
To wa'anda an kai ma wannan abun alhairin su suka nemi cewa su suna da buƙata da su yi godiya ga Abdulmalik kuma su yi mishi fatan alhairi ta irin abun da yake nema Allah ka bashi shi. Wannan shine makasudin wannan aiki da ake wakanarwa a yanzu.
Ita wannan ƙungiya, misali kamar da aka ce ta kuka ce tana gudanar da waɗannan ayyuka na yaɗa alkhairin shi ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Sai gashi kuma a garin Gusau ake gudanar da wannan aikin. Menene manufa da makasudin da ya sa shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya zama cewa ya faɗaɗa hannuwansa a ko'ina na ganin cewa alkhairansa sun kai ko'ina?
Makasudin da ya sa ba wai don yana son wani abu ba ne ko makamancin haka nan. Dama ko san Abdulmalik Zannan Bungudu ya sani mutum ne wanda alhairansa shi baya son ya tsaya ɗaya wajen shi, ya ce wa inda yake wakilta kawai ne ko makamancin haka nan. Abdulmalik Zannan Bungudu duk inda ya ga cewa akwai wani hali ko wani yanayi ko na wani abu, zai yi ƙoƙari ya taimaka. Tun sadda an ka zaɓi Dr. Abdulmalik Zannan Bungudu, an zaɓe shi ne kuma ya yi rantsuwa na cewa zai taimaki addinin Allah, kuma kuna gani yadda yake taimakon addinin Allah. Wannan abu da za a yi, na tabbatar maka, na ƙara faɗa maka cewa bai ma son a faɗi cewa shi ya yi. Kuma yanzu haka akwai wani wuri da za a ƙara yi nan, kuma mun ji an yi estimating ne wanda ya ba da dama su ma a je a ƙara ya masu, a je a ƙara zuwa a taimaka masu da irin wanga aikin da wannan ibtila'i ya same su. Wurare dai daban-daban waɗanda ya ce a je a wakanar da waɗanga ayyukan. Insha Allahu Rabbi kuma za mu yi waɗanga ayyukan. Kuma kwanan baya ka san da kun je nan Gada Biyu Asat, kun je babban ɗakin taro da ke nan Asat, kun je kun ɗauko, kun ga cewa ya ɗauki mace 200, an koyar da su sana'o'in hannu kuma an ba su jari na kasuwanci. To wannan ya nuna cewa yana biɗar cewa kowa ya dogara da kanshi. To shine nan ya ga cewa kaji shi baba ya ma bayanin cewa an nemi alhuram, an ya nemi bukatoci ko ina, amma Allah bai bashi ba, amma yau ga ya cikin farin ciki yake akan wanga aiki.
Kasantuwar akwai 'yan siyasa da masu hannu da shuni waɗanda mawadata ne, waɗanda irin waɗannan ayyuka ba komi ba ne daga cikin aljihunsu yanzu ka ɗauka suka yi. Wane kira za ka yi ga sauran 'yan uwa na cewa ba dole siyasa ko makamanci haka zai sa a taimaki mutane ba, dan kowa ya shigo ya yi irin wannan aiki domin bunƙasa asusun shi na wurin Allah Subhanahu wa ta'ala?
To, alhamdulillahi, muna kira ga 'yan siyasa na kowane jam'iyya da su yi koyi da irin abubuwan alhairin da wannan bawan Allah ke yi, Dr. Abdulmalik Zannan Bungudu, da su yi koyi da shi. Kana gani cewa kai ka san abubuwan da Dr. Abdulmalik ya yi, ka san wannan kujerar da yake sama ba ita ce ke bashi abin da yake yi ba. Ɗan kasuwancin da yake yi ne, idan ya samu 'yan riba shi ita ce yake zuwa ya kasa ya watsa ma al'umma, ya riƙe ya yi amfani da wata. Dr. Abdulmalik babu sadda za a gani nai ba cikin ya za a yi a yi aikin alhairi ba. Shi gurin shi guda, ba wai APC ko PDP ba, kowace jam'iyya kake, in dai zaka taimaki al'umma to zai yi amfani da wannan damat na ganin cewa idan kana taimako zai faɗa taimakon da kake yi ga al'umma. Kuma alhamdulillahi, ku 'yan jarida kuna gani duk inda kuka zuwa kuna jin an ce Abdulmalik, duk inda kuka je ku ji an ce Abdulmalik. To shi yasa muka nemi cewa da ya hito nan ya faɗaɗa wannan abun alhairin nashi da muka roƙa, kuma ya yi muna, kuma ya ƙara ya yi muna. Yanzu akwai wurare daban-daban waɗanda bancin na anguwar ɗaya akwai wuri biyu, bancin wannan anguwar akwai wurare kusan wuri kashi 5 waɗanda duk za mu kira ku ku ga waɗannan ayyukan waɗanda za ku gani, waɗanda shi yasa a je a yi na ganin cewa an taimaka ma al'umma don su rage raɗaɗin da suke ciki Na abun ga ina ma faɗa, ina ma baka labarin cewa yanzu magana gada muke ciki, empowerment inda ɗauka na mata mace 200 nan cikin garin Gusau, za a ƙara faɗaɗa shi, a ƙara ɗaukar wasu. Sannan ya ba da dama 14 local government, local government 14 da ke gare mu, ya ba da dama kowace local government a ɗauki mutum 200, a ɗauki mutum 200 don ganin wannan aiki, don ganin an yaɗa abubuwan alhairi, an rage mutane.
Alheran kai ga kowa kenan.
Eh, don ganin cewa wannan kowa ya samu ya dogara da kanshi, don wannan lokaci da ake ciki na yanayi na matsin rayuwa da ake ciki. To shi gaskiya yana yin ƙoƙari don bunƙasa abubuwan tattalin arziki na cikin gida.
Masha Allah. Da ƙarshe, wani fata za ka yi ma shi wannan jagora?
Fatan da zan yi ma jagora shine abinda ɗalibancin da karatun da ya ɗauka da mai girma jagoran mu Dr. Abdulazizu AA Yari, to wannan karatun ya shiga kunnen shi, kuma ya iya, ya koya, kuma ya ɗauka, kuma ya gani. Yanzu kusan 2M, kusan miliyan 200 ya ware don ganin an yi empowerment 'yan mata na ƙananan hukumomi, an ba su aiki, an koya musu sana'a, kuma an ba su jari.
Masha Allah, to muna godiya sosai.
To wannan shine makasudin wannan abu.